Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuma yadda kuka sani, suna na Khadija Hamza. Kawai ina zaune ne wasu satuka da suka wuce hakan nan. Na ji tunanin da nake akan ire-iren abubuwan da nake gani in aka je maganan aure ya biya dame ni. Na ce bari in ɗan yi magana a social media in ji ko ni kaɗai ce nake da wannan damuwa ko ya shafi kusan kowa. Na ga comments. Wasu sun kira ni, wasu sun aiko min da saƙonni. Abin ya wuce ma yadda nake tunani. Abin da ke damuna ma da nake tunani kamar shine basic problem, abin ya wuce haka. Na sani abubuwan da aka faɗa min ba wai ban da masaniya a kansu ne kwata-kwata ba, amma da gaske abin ya ɓaci, abin ya wuce misali. Ina da 'ya'ya guda shida, guda biyu maza ne, guda huɗu mata ne. So ina son kira uwaye yanzu. Ke mai amsa sunan uwa, ina son mai da ke baya can lokacin da kike haifin 'ya'yanki waɗanda suka girma yanzu, waɗanda suke waɗannan abubuwan da ake ta labarinsu da ba daɗin nan. Kowace uwa da ta haifi 'ya, zan fara da 'ya'yan mace. Kowace uwa da ta haifi 'ya, a ranar da kika haifi wannan 'yar aka ɗauke ta aka miƙa miki ita kika kalle ta, ya kika ji a ranki? A wannan lokacin da aka baka wannan ɗan ko wannan 'yar, kana ji kamar babu wani abu a duniya da ya kai wannan ɗan gwanin ban sha'awa. Gashi bai san komai ba, yadda kika san mala'ika. Wallahi ni idan na haifi yara suna jarirai, ni ko ƙuda ya hau kansu har takaici nake ji kamar ƙudan nan ya zalunce ni. Tsabarage yadda 'ya'yan nan suke zuwa tas. 'Yar uwa, me ya faru tsakanin wannan lokacin da kika haifi wannan 'yar zuwa yanzu da kika batta tana fita tana dawowa, baki ma san inda take zuwa ba? Baki san inda take zuwa ba. Kina son ki yaudar kanki ki ce, to ai ta ce min za ta je biki ne, ai bikin wance wa a wani gari. Wallahi ‘ya'yana ba su taɓa zuwa biki a wani gari ba. A wannan garin ma da muke ma, gaskiya bikin da ‘yata za ta je, gaskiya ina ga na san uwar mai auren. In ban san uban ba, na san uwar, na san ‘yan uwan. Amma ba wai kawai ki ga min wata wata can ban ma gane sosai me ke faɗa ba. To kuma ba za ma ki je ki kwana ba. Ko a garin nan ne ba za ki je ki kwana ba. Ba za ki je ki kwana ba. Kai, ba za ki je tun safe ma ki dawo da daddare ba. Za ki je lokacin da ake sha'anin bikin ki je ki dawo. Yanzu ba zamani ba ne ana kawo su caterers da su event planners da su waye waye, ballantana a ce ko za a je yankan cincin. Ba yanzu 'yan mata ba sa aiki, ko ƙarya ne? Ba sa ma wanke wanke gidan biki. Balle aiki ta ce miki ai za ta je ta kama wanke wanke ne ko ba abin da suke zuwa yi gidan biki. Iya makeup ɗin da za su yi dama su je su zauna ko su yi rawa ko su yi ba shine iya abin da za su yi. Ba sa wanke wanke, ba sa shara, ba sa kuma girki. To wani ƙarya ƴarki za ta miki na fita biki tun safe ta dawo da daddare, daren ma watakila can cikin dare? Bugu da ƙari, ballantana ce miki za ta bar gari za ta je wani gari ita kaɗai tilo, ta ɗauki akwatinta ta zuba kaya ta fita, ta ce miki za ta je biki, ta je ta rinka kwana a hotel. Yar da kika haifa, yar da kika haifa, wannan yar da aka miƙa miki ita a hannunki ranar da kika haife ta, kika kalle ta, kika ji a duniya ba wani kyauta da Allah zai miki da ya wuce wannan. Wannan yar ita ce kika sadaka ma mutane a waje, kin ba da ita sadaka, a yi abin da aka ga dama da ita, kin ba da yar naki sadaka. Na ce a haƙura da yawan buri akan maganan auren nan, a haƙura da yawan buri, ku haƙura da yawan burin da kuka sa ma ranku akan ku dole dole sai kaza ko sai kaza ko sai kaza ko sai kaza. Kuma duk wani abin da kuke lissafa ba shari'a ba ce ta kawo shi ba. Yanzu an gwammace da a ɗauki ‘ya a ba mu'mini mai hankali wanda ya san ciwon kansa.
Wanda ya san darajar 'yarki, wanda komin rantsi komin wahala zai fita ya nemo ya kawo mata idan har ranta ya aminta da shi. Shi ma ya natsu da ita. Saboda ke wance ki riga kin rantse wannan 'yar da kika haifa idan ba mai kuɗin kaza ba, ba za ki ba da ba. Ina magana da mu mata saboda me sai a ce ai ba muke ba da 'ya'ya ba. Na sani. Wallahi kafin mijina ya san wani na neman 'yata, ai ina riga shi sani. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wani abin da suke ai ina riga shi sani. Ni ke zama da su, ni ke yini da su. Gado ɗaya ne kawai ba ma kwanciya. In ya kama ma mahaifinsu baya gani, ina kwana gado ɗaya da 'ya'yana mata. Komin girmansu komin shekarunsu, muna haɗuwa gado ɗaya mu kwana. Wayoyin da ke hannayensu duk lokacin da na ga daman ce miƙo wayanki mu gani. Ina sa SIM ɗina a cikin wayoyin 'ya'yana mu haɗa shi in dinga amfani da shi. Saboda gadi aka bani. Nauyi Allah ya ɗora mun. Ya ga zan iya, ya zaɓe ni a cikin duk mutanen duniya, ya zaɓe ni. Ya ɗauki 'ya'ya ya bani, ya maida ni uwa. Kuma na gode. Na gode. Saboda in Allah ya yarda 'ya'yan nan na san rufin asiri aka yi min, ba tona min asiri aka yi ba. Na san ina wahala akan 'ya'yana. Na san ina hana ido na bacci akan 'ya'yana. Amma kuma ina kyautata zaton cewa da yardan Allahu idan na kwanta aka bari za su zame min rahama. Me zai sa ke hakki yadda hakki kai stage ɗin da tamkar kina tsoron 'yarki? Wallahi tamkar kina tsoron 'yarki. Tamkar kina tsoron 'yarki. Ana maganan wai iPhone. iPhone. Kowace yarinya tana son ta riƙe iPhone. Ko sunan ubanta ya kai ko sunan ubanta bai kai ba, ita dai za ta riƙe iPhone. By hook or by crook za ta riƙe iPhone. Bari in gaya miki wani abu 'yar uwa. Zan gaya miki wata magana guda ɗaya yau. Dan ki ce wai ke baki san abin da ake a zamanin nan ba ɗaya. Ko baki san nawa ne iPhone ba, ko baki san me ake a TikTok ba, ko baki san wannan duk matsalar ki ne. Wannan duk matsalar ki ne. Yau idan kika mutu kika je gaban Allah, za ki je ki gaya wa Allah ai baki sani ba. Ina ga abin da kika shirya kenan za ki je faɗa wa Ubangijinki. Wajibi ne gare ki, wajibi ne gare ni. Yadda zamanin ke tafiya, tunda mu muka haifo 'ya'yan da muka sako su cikin zamanin nan, dole mu bibiyi abin da zamani ke faɗa. Dole mu koma cikin social media nan mu je mu ga menene 'ya'yanmu. Akwai uwayen da wallahi ko touchlight phone ba su da shi. 'Yarsu tana da iPhone 16. Barin wallahi, wallahi, wallahi na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba. Idan 'yarki sana'a take yi ta nemi kuɗi har ta iya siyan makanta iPhone 16, ba za ta barki da touchlight phone ba. Dole ko Tecno ne za ta siya ta baki na WhatsApp, tunda kafin ta so ta yi WhatsApp da wani, za ta buƙaci ta yi WhatsApp da uwarta. Za ta buƙaci ta yi WhatsApp da ke uwarta. Kika shayar da ita. Kika ɗauke ta a ciki kika haife ta. Ni ban ce ya dole ta samu abu ta yi min ba, amma wallahi, wallahi, wallahi idan har ke uwa ce kuma ke kika haifi wannan 'yar kuma sana'a ta yi na guminta ta iya siya ma kanta iPhone 16, wallahi so da ƙaunar da ke tsakaninki da ita ba zai sa ta barki da touchlight phone mai robalin a jikin shi ba. Kuma wallahi ba sai kin tambaye ta ba, za ta miki. To amma da shike ba guminta ba ne, ba neman shi ta yi ba, ba halal ba ne, shi yasa take riƙe da shi. Ke baki ma da wayan da ma za ki iya WhatsApp ma. Ballantana ma ki san me take yi, ballantana ma ki san me take posting, ballantana ki san me a status ɗinta, ballantana ki san me take a TikTok, ballantana ki san me take a Instagram. Kuma ke yanzu kin yarda cewa ke old school ce, ke baki san me ake yi ba. Ai to ai ba zamanin mu ba ne, kuma baki mutu ba. Wallahi zamanin ki ne. Zamanin ki ne. Wajibin ki ne ki bibiyi ƴaƴanki, ko kin ki ko kin so. Ba wani ya ce ki haifa ba. Wajibin ki ne ki bibiyi ƴaƴanki, ki gane menene suke yi. Wallahi, wallahi za mu kasa shiga aljanna dalilin 'ya'yan da muka haifa. Muna ji, muna gani, muna kallon aljanna yana kallon mu, ba za mu shiga ba. Saboda amanar da Allah ya ba mu, muna nuna weakness, muna nuna stupidity, muna nuna rashin hankali. Kin gwammace ki zauna kina kallon kayan lefe na makota.
Kin gwammace ki zauna ki yaudarar da kanki akan abin da ba shine damuwanki ba. Amma 'ya'yanmu ne suke bi titi titi, suke kwana a garurrukan da kafinki bai taba zuwa garin ba, baki taba zuwa garin ba. Yarki tana zuwa wannan garin ta kwana a inda baki sani ba, ta dawo da kaya iri-iri. Ai ko da rana aka sa wa yarki da mutum, idan ta ce ai shi ya bani kaza, in ya shigo ki ce mishi, "Wani, mun ga abin alkhairi, mun gode." Yake kalli fuskan shi ki gane ko shi ya bata ko ba shi ya bata ba. Allah ya sa an sa musu rana. Na san ana ihsani tsakanin saurayi da budurwa, tabbas na san ana yi. Amma komai ne ake ta gaya miki zaki yarda da shi? A wannan zamanin komai ta gaya miki zaki yarda da shi? To wayannan wayoyin da kuke gani ƴaƴan kuke riƙewa, wanda mu tun da muke neman kuɗi muna wahala shekara da shekaru, shekara da shekaru, har yanzu ba mu iya haɗa kuɗi mu siya irin wa'innan wayoyin da 'ya'yanmu suke riƙewa ba. Dalilin me kika yadda ta zo ta zuba miki ƙarya? Ki tambayi daga cikin 'ya'yanki mana maza in kina da su, idan yaran suna da yayyi ko ƙanne, ki tambaye su wayan da ke hannun wance nawa ake saida shi. Ai muna gulma da 'ya'yanmu, sai ki zauna ki tambaye su, wannan wayan da wance ta ce min ta siya, idan ta zo ta ce miki, "Mama, wallahi wannan wayan fa bai wuce 30,000 ba," ki tambayi kaninta ko ki tambayi wanta. A cikin su dole akwai wanda zai gaya miki, ce wanda zai ce, "Mama, ki dai shiru kawai." To in kin ji haka, to kin shiga matsala, an shiga matsala a gidanki. Wayoyin miliyoyi. Uban yarinyar tun da yake auren ki bai taɓa haɗa wannan kuɗin.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.